أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari na masoya annabi, garin Godiya, karamar hukumar Kabo, a wannan birni namu tumbin giwa, Kanan Dabaci gari. Na san garin nan sama da shekara 10 sha nawa ne zai kai 13, 14 alaƙata da mutanen wannan garin naku mai albarka. Kuma kullum ina ganin dattijan kirki da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba su a garin nan. Ga bishara na tabbatar da matasan su ma sun samu kyakkyawan tarbiyya, muhimmantar da karatu da makaranta. Lokacin da muka fara zuwa za mu ga abubuwa yadda suke da yadda kuma yanzu suke bunƙasa. Albarkacin su Malam Ahmad, kun ga dai alhairan da suke shigowa kwanan nan. An samar da bohol ko kwanan nan Allah ya za a ɗaura tanki. Duk albarkacin da wannan mu'assasa ta Rasul Azam, wacce 'ya'yanku ga sunan su Malam Ahmad da sauran waɗanda suka samu haɗuwa, Allah ya taimake su suka bar wata tafiya da da suka fitine ku a ciki, wanda lokacin da na fara zuwa garin nan na samu duk dattijai ana ɗari-ɗari da mu saboda irin abin da ke faruwa a can. Ana tsammanin duk tafiya iri ɗaya ce, tafiya ta rena manya ta haifar da tarnaki da rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma. Manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda suka faɗa, maulidin ya samu reshe gaba ɗayan shekarar. Masoya annabi sun mai sheta shekaran maulidin annabi saboda martani ga waɗanda suka yi fito na fito da maulidin. Amma alhamdulillah su ma yanzu yawancinsu sun dawo daga rakiyar wannan fada da maulidi din. Fatan mu mu ci gaba da haɗuwa da su akan san annabi. Wannan manzo da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi da cike da alhairai a cikin wannan sura ta Ali Imran, Allah subhanahu wata'ala tun daga aya ta 102 zuwa 103, Allah subhanahu wata'ala yana hakaito mana manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yana magana ne akan wani abu da ya faru a Madina wanda ya kamata mu mu amfana da shi a cikin koyarwar da manzon Allah ya zo da shi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wannan ayoyin sun sauka ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan ya zo da saƙon shari'a a garin Madina, ya samu mutanen Madina, manyan ƙabilun Aus da Khazraj, sun kasance suna cikin hali na gaba da fada a tsakaninsu sama da shekara 100 kafin bayyanar musulunci. Sai aka dace Ƙabilun Aus da Khazraj ɗin gaba ɗayansu sun musulunta. To akwai Yahudawa a garin Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Wayannan ƙabilu na Yahudu ba su ji daɗin musuluntan wannan ƙabilun guda biyu na Aus da Khazraj ba, waɗanda albarkacin musuluncin da suka yi sai zamana an magance wannan gabar da wannan faɗan da ke tsakaninsu, an samar da wani nau'i na haɗin kai. Alhali da jini ya kwarara a tsakaninsu, an yi asarar dukiyoyi a sama da shekara 100. Sai wasu daga ciki suka ingiza wasu ɓangare, suka haifar da tarniki da faɗa a tsakani, har aka zara takubba ana son a dawo da wannan faɗan na baya. Sai aka sanar da manzo cewa ga fa kabilan Aus da Khazraj nan, kowa na kiran ɓangaren su, suna son su kwama abin da aka manta da shi albarkacin musulunci, yanzu sun dawo za su tuna. Allah subhanahu wata'ala sai magana da musulmi wanda za mu ɗauki darasi mu a duniyar mu ta yau. Yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah, ku yi takawa ta Allah subhanahu wata'ala haqqa tuqatih, ƙololuwan takawa, wato ya zama tsoron Allahnku da gaske ne, ku bi tsoron Allah da aiki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda bayan kun musulunta kun yi imani ku yi abin da zai raba ku da addini, ya raba ku na musulunci. Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk yanda aka je aka dawo ku tsaya kyam, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Kenan mutuwa a cikin rikici da saɓani mai tsanani a tsakanin musulmi zai iya haifar da fita daga musulunci, a mutu ba a musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da hablullah. Za mu ji menene hablullah. Ku yi riko da hablullahi jami'an gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kakku rabu. Waskuru ni'matallahi alaikum. Allah ta'ala yana tuna musu da irin ni'imar da Allah ya yi. Ku tuna da ni'imar Allah a gare ku na musulunci. Is kuntum a'da'an, da can kun zama makiya juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah subhanahu wata'ala ya daidaita zukatanku, ya samar da soyayya da ƙauna a tsakaninku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai gashi kun wayi gari albarkacin ni'imar musulunci kun zama mai yan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna dab da fadawa ramin wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ta'ala ya tsamar da ku daga wuta. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yake muku bayanin ayoyinsa ko kwashi biyu. Wannan saƙo bai tsaya ga mutanen Madina Ansaru ba, saboda malamai sun yi ijma'i kan cewa al-mawrid la yukhassisu al-warid a ilimin usulu, cewa guri da Allah ta'ala ya saukar da aya, idan aya ta sauka akan wata munasaba, to wannan gurin da aka saukar da ayan baya keɓe ayar, ayar tana gudana har duniya ta nade. Kenan saƙon Alƙur'ani, saƙon horon mutum kai ya yadda ya mutu sai yana musulmi, yana nan yadda ya shafi na baya haka ya shafe mu. Saƙon yin riko da igiyan Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, tun daga kan lokacin manzo har yanzu har duniya ta nade, akwai buƙatan wannan al'ummar musulmi. Yau musulmi suna buƙatan haɗin kan junan su fiye da kowane lokaci. To menene hablullah din? Akwai maganganu da yawa akan menene hablullah, igiyar Allah. Wasu sun ce Alƙur'ani ne, wasu sun ce shi kanshi musuluncin ne, kuma duk haka ne. Riko da Koyarwar musulunci gaba ɗaya riko ne da igiyar Allah. Wannan kinaya ɗin mai kyau da malaman tafsiri suke cewa me yasa Allah subhanahu wataala ya ta'abiri da hablu? Kamar mutum ne ya faɗa rijiya ake son a tsamo shi, me ake tura mai? Igiya. So nan ana ishara ne cewa mutum yana cikin duhun jahilci, yana cikin tarnaki a rayuwarsa, ya fada wani kwazazzabo na bata, sai Allah subhanahu ta'ala ya miƙa mai igiya don a jawo shi daga wannan bata ɗin, a fito da shi daga rami na kunci, a kawo shi cikin haske. Kenan lalle ya kamata musulmi ya yi ƙoƙarin gane wanne ne wannan igiya ɗin, saboda Allah ta'ala ya horo da a riƙe ta. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayanku, kada ku rarraba. Imam Shafi'i akwai maganar da ya yi wajen fassara hablullah a cikin wannan littafin nashi diwani. Wannan littafin da ke hannuna diwani ne na Imam Shafi'i. Akwai wani baiti da ya kawo mai kyau wanda yake fassara mana hablullahi a ciki. A cikin wannan littafi ɗin, shafi na 230. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. A cikin wannan shafi na 230 za mu ga Shafi'iya dunkule wani baiti mai yalwa, yana so ya fassara mana hablullah, wanda irin wannan koyarwar da wannan makarantar da mu tafiyar mu ta Rasulul Azam ƙoƙari muke yi mu ɗaura mutane akan riko da hablullah ɗin. Sai ga Imamu Shafi'i cikin imaman masabobi huɗu yana magana akan baiti na 200 a cikin littafin nan na diwani, yake cewa: walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahibuhum fi abhuril gayyi wal jahli, rakibtu ala ismi Allah fi sufin an-najat wa hum ahlu bayt al-mustafa khatam ar-rusuli, wa amsaktu habla Allah wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai Imam Shafi'i ya ce: wa amsaktu hablallah wa huwa wila'uhum, kama qad umirna bit-tamassuki bil habli idza iftaraqat fi ad-din 70 firqatan wa nayfan, kama qad sahha fi muhkam an-naqli, wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, faqul li biha ya dha ar-rajahati wal aqli, afi firaq al-hullaki ali Muhammadin أم الفرقة التي نجت منهم؟ قل لي. فإن قلت في الناجين فالقول واحد، وإن قلت في الهلاك حبت عن العدل إذا كان مولى القوم منهم، فإنني رضيت بهم ما زال في طلهم طلي، فخل عليا لي إماما، فخل عليا لي إماما ونصله، وأنت من الباقين في سائر الحل. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Imam Shafi'i a zamaninsa ya ga al'umma sun kasu kashi-kashi sama da shekara 1,200 kusan biyu da suka wuce, ko shekara 1200 da suka wuce. Tun lokacin Imamu Shafi'i ya ga mutane sun rabu, kowa ya kama gabansa, kowa ya kama hanyarsa daban, kuma yana alfahari da cewa hanyarsa ita ce kadai daidai, ta sauran mutane ɓata ne, wuta za ta kai su. Amma bari ku ji abin da Imamu Shafi'i yake cewa a lokacin nan. Walamma ra'aytun nasa, lokacin da na ga mutane, qad zahabat bihim mazahibuhum, gaba ɗayansu kowa mazhabarsa ta tafi da shi. Yace fi abhuril gayyi wal jahali, a cikin tekunnan bata da jahilci. Rakibtu, sai ce rakibtu fi sufinin, rakibtu Alasmillahi fi sufinin najat, sai na hau da sunan Allah fi sufinin najat, a cikin jirgin tsira. Me yasa ya ce ya hau jirgin tsira? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahla baiti, inna masalu ahli baiti fikum ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Kwatankwacin iyalan gidana a cikin ku kaman kwatankwacin jirgin ruwan Annabi Nuhu ne. Wanda ya hau yayi ne ya tsira, wanda ya bari fa ya halaka. A lokacin ruwan tufana, duk mutumin da yake bai hau jirgin ruwan Annabi Nuhu ba ya tsira ko bai tsira ba? Bai tsira ba, ko da ɗan Annabi Nuhu ne. Kal'ana ɗansa ne da bai hau jirgin ba ya tsira ko ya halaka? Ya halaka. To Imamu Shafi'i ya san da hadisi, sai ya ce rakibtu ala bismillah, sai na hau da sunan Allah fi sufinin najat, a cikin jiragen tsira. Su waye jiragen tsiran? Ya ce wahum alu baitul Mustafa khatamur rusul, su ne iyalan gidan al-Mustafa, shine Annabi Muhammad, khatamur rusuli, cikamakin annabawa. Wa amsaktu hablallah, ba liman waje. A'a, kai Amir zauna a nan, liman ya zauna a can saboda igiyan nan ne. Zauna, zauna a nan. Ahlan wasahlan. Muna neman abuwa, mun zo lokacin kuna wazifa, mun zo a makare, sai sa ba mu samu shigowa ba. Allah ya ƙara girma, Allah ya saka da alheri. Ya ce mai wa amsaktu hablallah wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. So kenan hanyar da ake samun haɗin kai, hanyar da al'umma za su haɗe, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hori al'umma da shi, shine riko da igiyan Allah. Imamu Shafi'i ya ce wa amsaktu hablallah, sai na yi riko da igiyan Allah. Menene riko da igiyan Allah? Ya ce wa huwa wula'uhum, shine jibintan lamarin Ahlul Baiti. Kama qad umirna, kama yanda hakika an hore mu ne bi tamassuki bil habli, da yin riko da me? Da igiya. Yaushe yaushe za mu yi riko da igiya din? Kama qad umirna bi tamassuki bil habli, yaushe? Yace izabtarakat fi dini 70 firqatan wa naifan. Idan har aka karkasu a cikin addini ƙungiya 70 da wani abu, kama qad sahha fi muhkamin naqli, kama yanda ya inganta a nakali mai ƙarfi cewa hadisi ne a sharhi, mai sharhin wannan ruwaya din ya kawo, ya ce Albani ya inganta wannan hadisi din, shine hadisi na Ibn Majah na 3992. Ibn Majah ya fitar da hadisi. Menene hadisin? Hadisin ya zo ne daga Auf bin Malik, daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, fawahidatun fil janna wa 70 fil nar. Yahudawa sun kasu ƙungiya 71, ɗaya ce kadai za ta shiga aljanna, amma 70 duk 'yan wuta ne. To mun ji ta Yahudu. Wa 70 fil nar, 70 'yan wuta. Waftaraqa nasara ala 72 firqa, su kuma nasara da suka zo sai suka ɗare Yahudu, sai suka kasu kashi 72. Fa'ida wa 70 fin nar, 71 duk 'yan wuta ne, wa wahidatun fil janna, ɗaya kaɗai ce 'yan aljanna. Wallazi nafsu Muhammadin biyade. Jama'a kun ji inda hatsarin yake.
Manzon Allah sai da ya rantse, ya ce na rantse da wanda ransa ke tafin ikon manzon Allah annabi Muhammadu, la taftariqanna ummati, lallai aka zo da lamul qasam da nunin tauki, wallahi sai al'umma ta tararrabu ala 73 firqa, sai sun rabu kashi 73. Kaga na Yahudu kashi 71 ne, na Nasara kashi 72 ne, amma al'umma ta ita in ta tashi kashi 73 za ta rabu. Wahidatun fil janna, amma ƙungiya ɗaya ce fa aljanna a cikin 72 nan. Wasnatani wa saba'una fin nar, 72 duk yan wuta ne a cikin al'umma annabi. Yanzu ba karanta wannan aya din, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ga annabi na fassara mana. To nan na gaya muku Ibn Majah ya kawo wannan ruwaya din, shine hadisi na 3992, wa sahahul Albani fil silsilati sahiha. Kuma Albani marja'in ilimin hadisi na duniyar salafiya ya kawo shi, shine hadisi na 1492 a silsila hadisi sahiha, ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Shi yasa Imamu Shafi'i da ya zo nan ya ce wa amsaktu hablallah wa huwa wila'uhum, ne riko da igiyan Allah, riko da igiyan shine wilaya wa ahlul baiti, kama qad umirna bitamassuki bil habli, kama yadda aka rahore mu kan mi riko da igiya. Yaushe? Yace izaftarakat fid din 70 firqatan wa naifan, idan an rabu a addini kashi 70 da wani abu, kama qasaha fi muka min naqli, kamar yadda inganta a nakali mai ƙarfi. To suwaye za su tsira jama'a? Suwaye za su tsira? Walam yakun najin minhum ghairu firqatin, ba wanda zai tsira a cikin 73 nan in ba ƙungiya ɗaya talba. Yace fa kulli biha ya zarrajati wal aqli, inji Imamu Shafi'i. Ga mu wace ce wannan ƙungiyar da za ta tsira? Na yi imani da duniyan nan kai dan Najeriya ko ɗazu muke magana muka ce in yadda ya shiga wuta ya yi asara, saboda wallahi ko mulki yake da shi ba kamar masu mulki a wata ƙasar ba, sun fi shi kwanciyar hankali, saboda ba mai mulkin da ake zagi kamar ɗan Najeriya. Ko akwai? In kuɗi yake takama da shi a tsorace yake, balantana uwa uba irin mu talaka ya ku bayi. Saboda haka abin da ya kamata kakka yadda duk yanda aka je aka dawo a haramta maka shiga aljanna. Abin da Shafi yake faɗa kenan, ya ce to fa kulli biha ya zarrajahat wal aqli, wannan ƙungiyar ɗaya dole mu yi lalibai mu gano ta, wacce ita kaɗai ce za ta tsira ta shiga aljanna. To gaya mun wacce ce mai hankali, in kana da hankali gaya mun wacce ce. Ya ce a fice hullaki ali Muhammadin, yanzu a ƙungiyar halakakku iyalan gidan annabi Muhammadu suke ciki, amil firqatin lati najad minhum kulli, koko suna cikin ƙungiyar da suka yi nasara suka tsira? Gaya mun wanne ne, shin a wanne suke? Imamu Shafi'i ya ƙara ya ce fa in qulta kin najin fal qawlu wahidu, idan ka ce lallai suna cikin wanda suka tsira iyalan annabi Muhammadu, to magana ta da ta kaɗai ce. Wa in qulta fil hullak, amma in san zuciya ya kai ka ka ce a suna cikin halakukku, ya ce hibta anil adli, to kai kam an rasa ka, ka karkace wa adalci, kai ka san ƙarya kake yi, ka karkace. Sai Shafi'i ya ce iza kana maulal qaumi minhum, idan maulan mutane yana daga cikinsu, wane ne maulan mutane din? Ya tabbata a hadisi, silsila a hadisi sahiha, littattafai masu yawan gaske, Sun kawo manzon Allah a hajjin shi ta ƙarshe, wanda ita ce yayi a musulunci, wanda ake kira Hajjatul Wida, Hajjatul Iblaq, Hajjatul Islam, duk tana da wannan sunan. A hajjin da manzon Allah ya zama shine amirul hajji a wannan shekara din, sama da mutum 100,000 na musulmi suka yi aikin hajji tare da annabi. A shekarar shi ta 10, saura kwana 70 manzon Allah ya bar duniya. Lokacin da yake gangarowa ya baro garin Maka bayan an sauke farali a ranar 18 ga watan Zulhijja na shekara ta 10 bayan hijirar ma'aiki, sai horo ya zo wa manzon Allah a cikin suratul Ma'ida aya ta 67. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzon, balligh, isar da ma unzila ilayka min rabbik, abinda aka aiko maka daga wajen ubangijinka. Aka ce wa in lam taf'al, idan baka aikata ba, fama ballagta risalata, to baka isar da saƙon annabi Allah ta'ala ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah ta'ala zai kare ka daga mutane.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Wannan wani sako ne? Saura kwana 70 annabi ya rasu, bayan ya shekara 23 yana isar da sako. A'a, wannan saƙon lalle babba ne, muhimmin gaske ne, muhimmi ne, muhimmi ne, muhimmi ne. Lalle wannan saƙon yana da girma, yana da alaƙa da shiga aljanna kai tsaye. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasa haƙuri. Yawa a sami ga kujera. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, sai an isar, kuma anan nake so. Bayan manzon Allah ya zo mararraba inda mahajjata na Yaman za su kama hanyar su su tafi, na Iraki za su kama hanyar Iraki, na Misra za su kama Misra, na Madina su kama hanyar Madina. A nan gurin wani guri ɗan ƙaramin kududdufi ne da ake ce mishi Gadir, a unguwar da ake cewa Kummu, shi yasa malaman tarihi suke cewa Gadiru Khummin. A nan gurin wannan horon ya zo, manzon Allah ya sa aka tsaya tak, ya hori kafila waɗanda suka yi gaba cewa a kira su su dawo, mu jira waɗanda ba su ƙaraso ba. Ya sa Bilal ya kira sallah daidai kusa da lokacin sallah ne. Aka kafa hemomi. Bayan an idar da sallah, manzon Allah ya sa aka yi mishi mimbari daga audajil ibil, wayannan hudar da ake ɗaɗɗaurawa akan raƙumma, sirdina akan raƙumi aka yi wa manzon Allah matattakala ya hau sama yanda kowa zai gan shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa iska ta ɗauki ɗawainiyan ɗaukan saƙon manzon Allah ya isar wa kowa. Ya zama annabi yana magana ba da irin lasifikan mu ba, amma mu'jiza yana kai shi kunnen kowa. Manzon Allah ya tsaya ya yi doguwar huɗuba, yake cewa musulmi a cikin huɗubansa, alastun tashhaduna Allah ilaha illallah wa anni rasulullahi ilaikum. Yace shin ba kun shaida Allah ilaha illallah ba, ba wani abokin bauta da gaskiya sai Allah, ba wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullahi ilaikum, kuma ni manzon Allah ne zuwa gare ku ba. Sahabbai gaba ɗaya suka ce nashhadu bi zalik, suka ce wallahi mun shaida wannan. Sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahumma shahad. Sai ya ce Allah ka zama shaida na isar da wannan, kuma sun shaida. Sai ya tambayi mutane ya ce man aulal mu'minina bi anfusihim, Man aulan nas bi anfusihim, waye ya fi cancanta da mutane da kawo kansu? Gaba ɗaya mutanen da ke gurin wasu suka ruɗe, sun manta da cewa Alƙur'ani ya faɗa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, amma saboda gayyar ta haɗa 'yan garin Madina da waɗanda suke ba a garin suke ba, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka ji mu sani. Sai manzon Allah ya ce Allahu maulai wa ana maula kulli mu'minin wa ana aula bihim min anfusihim. Allah ne majibinci na, shine shugabana, shine jagorana, ni kuma ni ne shugaban kowane mumini, ni na fi mumine cancanta da kawo kansu fiye da kawo kansu.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai mai ruwaya ya ce sai muka ga manzon Allah yana kallon gefen shi kamar yana neman wani. Lokacin da ya tozali da Imamu Ali, sai ya kamo hannun shi ya ɗago shi ya hawo da shi kan mimbarin, sai ya tsaya ya ce ala man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanda duk nake shugabansa, to wannan alin fa shugabansa ne. Sannan Allah ya bi abin da addu'a ya ce Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara واخذل من خذل واضر الحق معه حيث ما دار.
يا أمير المؤمنين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Manzo Allah ya ce wanda duk na kasance shugabansa, to wannan alin, sai ce fa haza Aliyu, wannan alin ka aima mutum runtu, wannan alin shugabansa ne. Allahumma wali man wala, Allah jibinci wanda ya jibinci Ali, wa adi man ada, Allah ka ki wanda ya ki Ali, wansur man nasara, Allah ka taimaki wanda ya taimaki Ali, wakhzul man khazala, Allah ka tabar da wanda ya tabar da Ali, wadiril haqqa ma'ahu haisu ma dar, Allah juya gaskiya ta zama tare da Ali duk inda Ali ya juya. Lokacin da manzon Allah ya isar da wannan, sannan a gurin nan take ya ce sammuhu bi imratul mu'minin, ku kiraye shi da shugabancin mu'minai. Su sai na Abakar, wallahi har Albani ya kawo asalin hadisi sahiha, da sai na Abakar da Umar su ne farkon waɗanda suka zo. Sai na Umar yana gaba yana cewa bakhin bakhin laka ibn Abi Talib, asbahta wa amsayta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Kalma ce ta jinjina, turka shi ya dan Abu Talib, ka wayi gari ka zama shugabana kuma shugaban kowane namiji da kowace mace. Shine nan Imamu Shafi'i yake cewa iza kana maulal qaumi minhum, idan shugaban mutane yana cikin su, fa innani, to lallai ni raditu bihim, na yadda da wa'annan jama'a ina cikin su, ma zala fi dillihim dilli, matuƙar yayyafin da zai jika su ya jika mutane, wato duk inda za a kai wa'annan a kai mutane. Kai sai fito ya ce fa khalli aliyan li imaman, bar mun Ali ya zama shi imami na ne. Shafi'i muke karantawa. Wannan diwanin da ke hannuna wani daga cikin manyan malaman Azhar ne, Umar Hafiz Salim, a nan kasuwan Kurmi, ɗaya daga cikin ɗalibai na ne ya so min. Ban taɓa ma sanin littafin wallahi a Kano. A lokacin ma ɗalibin da ya so min a makaranta ƙasa yake da su Malam Ahmad, wato a ƙasa ajin su bayan su Malam Ahmad yake. Shi ya so min ya ce malam kaga wani a wajen, shi ya nuna min nan. Sai na ce Imam Shafi ya faɗi wannan a lokacin da san wannan. Ya ce fa khalli aliyan li imaman, ban ma Ali ya zama imami na wa naslahu da zira'arsa, wa anta min albaqina fi sa'ir halli, kai kuma ka iya neman hallinka da matsalolinka ka magance su a wani gu, ni dai na kama Ali.
Ya amirul mu'minin.
Ala Wa ali Muhammad. Me yasa na kawo wannan jama'a? Kuna nan Kano kuna jin abubuwa da kai ka ce za a fasa gari, saboda Allah ya dawo wa zikiri da martabarsa. Ɗan gidan waliyin Allah Amirul Jaish Sheikh Dr. Nasiru Kabara Rizwanullahi ta'ala alaihi, wannan sadaukin da ya gabatar da rayuwar shi gaba ɗaya wajen ilimi da ilmantarwa da hidimar addini. Mu da muke cikin birni mun sani malamin malamanmu irin hidimar da wannan bawan Allah ya yi wa musulunci. Ni a iya sani na ƙasa Hausa in ka ji an ce shugaba ba tare da faɗin suna ba, shi ne ya koya wa al'umma kiran manzon Allah da wannan sunan. Duk wani malami da kaji ya ce shugaba, wa ya koya masa? Malam Nasir Kabara ne. Sai zama na irin wa'annan bayan Allah, irin wa'annan sadaukan, Allah subhanahu wata'ala baya barin gidansa ya lalace gaba ɗaya. Da gaske ne an yi ta kai farmaki gidan, ana son sai an ribace wasu daga cikin 'ya'yan gidan a kai su su zama suna kafirtawa, har ma an fara samu a cikin jikokin gidan wanda ya kafirta Malam Nasiru. Wallahi ya ce mishi mai bautan matarsa, kuma ƙasar ɗin duk mun saurara. Albarkacin malam da gudunmawa wanda ya gabatarwa addini, sai ya fitar da wani gwarzo, wani matashi wanda yanzu ya kai shekarun girma, tunda yana cikin shekara ta 51, shine Dr. Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara, wanda kowa ya san irin hidimar da bawan Allah ne yake wa addini. Sai aka samu wasu waɗanda sun daɗe suna yaƙan maulidi, lokacin da suka zo da koyar wasu, su suka haifa mana da rarraba, su suka kafirta malamansu, iyayensu, shehunai a ƙasan nan, su suka fara koya zagin manya. A kira irinsu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a kafirta shi, irin su Sidi Abdulkadir a kafirta shi. A ina aka koya? A wannan lokacin shekara 40 da wani abu da suka wuce, ba irin abin da bayan Allah nan ba su yi ba. Suka raba masallatai, suka raba mayanku, suka dinga cewa 'yan ɗariƙa kafirai mushrikai. Kai har gwanda kafiri da mushriki, saboda kafiri idan kafircin shi bisa rashin sani ne yana iya shiga aljanna, amma banda mushriki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa suka zaɓi kalmar shirka, suke kiran cewa musulmi amma mushriki ne. Yau lokacin da kwanakin baya na san kun samu labarin shugaban Faransa da irin ɓatancin da yau manzan Allah ya yi maganganun banza. An samu wani mutum malamin jami'a a Faransa ya rubuta katun na manzo ya yi ɓatanci. Sai aka samu wani ɗalibi daga cikin ɗaliban da ke karatu a wajen ɗan salafiya ne, sai ya samu wuƙa ya yanke mishi kai. Wannan ya ɗagawa shugaban Faransa kai saboda ba su saba irin wannan ganin ba. Bature ne, sai ya zo yana maganganu masu zafi, ya ce ka kasa zama a ƙasashen ku, ƙasan da kake cewa ta musulunci, ka zo ƙasanmu mun baka biza, mun baka rayuwa, mun baka kaza, sannan ka zo kana kashe mana malamai. To sai ya huce akan musulunci, ya zagi musulunci. Wane ne ya ja mana wannan zagin? Wannan yaron. Ba da haka ake usulubin gyara ba. To amma shi malamin jami'an nan malamin tarihi ne, duk abin da ya faɗa na ambato na siffanta annabi, wallahi tallahi jama'a, yana cikin Buhari da Muslim. Wallahi akwai munafukai da suka rubuto ruwayoyi jabu akan annabi, suka tozarta manzon Allah, suka aibata annabi, suka faɗi sufofi marasa kyau akan annabi, suna nan a littattafan ne. Turawa yanzu sun ware Masana waɗanda suka yi karatu a ƙasashen Larabawa suna jin Larabci, suna fito da waɗannan ruwayoyin, suna fassara su, suna baza su, sun fara samar da matasa da suke fita daga musulunci. A Misira sai da aka samu sama da mutum miliyan 2 sun bar musulunci. A Kano, cikin Kano, birnin Kano, akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan manya a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ɗaya ne daga cikin manya-manyan makusanta gwamna. Yanzu shine shugaban ƙungiyar ba a yadda da Allah ba. She mata rijista, yana da rijista irin daidai da kowace rijista ta ƙungiyoyin addini a duniya. A Najeriya yana da shi. Kuma mai suke fakewa a jami'o'i ana samun wa'annan shakka akan addinin. Sai Malam Abdul Jabbar ya ga cewa to dan me, tunda Allah ya bamu ilimi da za mu iya fito da wa'annan hadisan, mu yi raddi, mu tabbatar da cewa ba haka annabin mu yake ba. Sai aka samu wasu shaidanu masu son sai an ci gaba da aibata annabi. Akwai ruwayoyin da suke nuna annabi cewa ba abin da ya dame shi sai neman mata. A kowace rana in yana zaune a dandali, annabi da ya hana mutane zaman dandali, ya ce kan ku zauna, ya hana sahabbai wani lokaci a hadisi ya ce ku daina zaman dandali. Suka ce ai wajen zaman mu ne mun saba. Ya ce to ku ba da haƙƙin wajen ya zama zikiri za ku dinga yi. Sai suka ce wa annabi yana zaman dandali. Wani lokaci yana zaune sai ga wata mace, yana hango ta sha'awa sai ta kama shi, wai sai ruga gida, yana na Abu Hari. Kuma da ya ruga gidan ya aka sani shine wai zo yana faɗa. Wallahi jama'a yana na Abu Hari. Sai ya je ya samu matar shi Zainab, a lokacin ma tana gyare buzu ne. Ya ce mata kai kai gashi gashi. Wai da ya je ya biya sha'awar shi sai ya zo gashi ya yi wanka, ruwa na zuba, ya gaya wa abokanansa ya ce kun san abin da na je, ai mace in ta zo tana tahowa ne a surar shaidan, in ta juya a surar shaidan. So in ka ga mace ta baka sha'awa to je ka gida, matarka tana da irin abin da wannan take da shi. Yanzu wani mutum ne za a ce uban shi haka yake, zai zo ya je wa iyazu billahi ya dawo yana gaya wa abokai ai wancan na je na samu matata. Sannan suka tona cewa wai annabi, duk wannan turawa sun fito da hadisa suka ce wannan shine annabin ku. Bayan annabi ya shekara 50 da yan kai, ya auren fari yana ɗan shekara 25, kuma matar da ya aura ta girme shi nesa ba kusa ba, Nana Khadija, da ijma'i. Sannan bai mata kishiya ba a tsawon ƙuruce shi, sai da ya zo maka Madina larura, saboda mafi yawan matan da ya aura mazajen sun yi shahada. Sai annabi ya auri mace don me? Don ya riƙe mata marayu. Wasu kuma 'ya'yan manya ne, saboda ana kwaɗayin a jawo iyayen zuwa ga musulunci. Irin wannan auren annabi yayi, amma sai aka ce wai annabi baya da aikin yi, kullum sai ya kwanta da mace 11 da safe da daddare. Kuma har mai ba da labarin ya zo yake wanda yake gayawa ya ce a yuɗi ƙuhu zalik, yanzu yana yawa, ya ce ai kunna na tahaddas annahu utiya quwwatu salatin. Wai sahabban sa ne a ƙofar gida suna tattauna, suka ce ɗaya ya tambaya ce yanzu yana iyawa da daddare ya kwanta da mace 11 da safe da rana 11 zai iya? Ya ce ai muna labarin cewa ai yana da ƙarfin namiji 30 ne annabi. Ire-iren wa'annan suna nan, malam kare ba zai ci ba. Wai dan me za a wanke manzon Allah? Dan me za a karyata irin wa'annan hadisan da suke cin zarafin annabi? Kai sai da ta kai ma aka samu wasu sun rubuta cewa annabi lokacin da ya rasu wai ba a binne shi ba sai da ya fara riɓewa. Manzon Allah alhali ka yadda waliyanmu ga sunan daban-daban waɗanda sai ka ga mutum ya shekara 100 in an je kabarin shi sai a same shi nan. Wai annabi duk yanda za a ci zarafin annabi, wannan bawan Allah Malam Abdul Jabbar, Allah ya saka mai da alheri, yana ƙoƙarin wanke manzon Allah, yana nuni, yana bahasi na ilimi. Yanzu sun yi gangami har suna bayanin cewa ya kamata a kashe shi. Irin wayannan mutanen Wayanda lokacin da suka zo suna kafirta musulmi, suna abin da suka ga dama. To abin da muke cewa irin wayannan mutanen cewa mu addinin musulunci ba wasa bane a wajenmu. Ba abin da yake damun su illa abin da irin su Imamu Shafi'i suka tafi akai, irin su Shehu Ahmad Tijjani. Nan gurin in ba ku manta ba, a baya na taɓa ɗauko wannan littafin da ke hannuna da daɗewa ne, da yake an daɗe shi, ake cewa Al-Irshadatir Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya li Sayyidi wa Maulaya Abul Abbas Shehu Tijani. Za ku gani, saboda muna magana akan Fatimatu Zahra, bari in ɗan kawo maganar shi da irin aƙidunsu da yasa wayannan mutanen suke kafurta su. Shehu Ahmad Tijani kun san jikan manzon Allah ne. A cikin wannan littafin na Hamziya, idan ka je shafi na 121, za ka samu baiti da Shehu Ahmad Tijani yake sharhi. Abu Abdullahi al-Busiri shine ya waƙe Hamziya. To malamai da yawa sun mata sharhi daban-daban. A cikin sharhin da Shehu Ahmad Tijani yake yi na wannan baitin, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yana maganar cikin talar manzon Allah da girman manzon Allah da ɗaukakan manzon Allah, yake cewa: wa bi raihanatayn tibuhuma mink allazi auda'atuhuma az-zahra'u. Yace yana daga cikin falala da ɗaukakar da Allah ya wa manzon Allah, wa bi raihanatayn, da wasu furanni guda biyu, tibuhuma mink, masu ƙanshi, amma ƙanshin naka ne ya Rasulullah, daga gare ka ƙanshin ya bullo. Allazi auda'atuhum az-zahra'u, wanda wayannan furannin guda biyu Fatimatu Zahra ne ta haifo su. Bari mu ji sharhin da Shehu Ahmad Tijani akan wannan. Sun maƙala, yace sai malam yace: wa zaharat karamatun bi wujudin raihanatayn, wasu karamomi sun fito sun bayyana da samuwar raihanatain, furanni guda biyu. Su menene raihanatain? Yace huma Alhassan wal Husain radiyallahu anhuma. Yace abinda ake nufi da raihanatain Hassan da Husaini ne. Yace yushiru ila qawlihi sallallahu alaihi wa alihi, yace mai ishara malam yake yi akan faɗin manzon Allah, huma raihanatayn min ad-dunya. Manzon Allah yana kiran Hassan da Husaini cewa su ne furannin shi da a duniya. Sai cewa raihan ma'lum, raihan abu ne sananne. Menene raihan din? Yace wahiyal azharu allati laha rawaiha zakiyya atariya, shine furanni masu ƙanshin daɗi. Qala tibuhuma mink. Duk wannan sharhi muke, mun je makaranta ne gaban Shehu Ahmad Tijani yana koya mana karatu. Yace qala malam Abu Abdullahi al-Busiri, yace tibuhuma mink, ƙanshin su daga gare ka ne. Yani hadhihi ar-ra'ihatu al-atariyya allati tushammu minhuma, yace abinda yake nufi wannan ƙanshin mai daɗi da ake ji daga gare su, innama hiya minka bizzat la bi shughul. Yace asalin ƙanshin daga gare ka ne ya ma'aikin Allah, ba wani abu aka sa ba, ba turare suka fesa ba. Yushiru bi hadha, sai ce ta wannan wata babbar ishara yake ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi, zuwa ga wata magana mai zurfi da manzon Allah yayi, yace kuntu wa Ali, na kasance ni da Ali, nuraini baina yaday Allah ta'ala, haske biyu ne a gaba ga Allah da Allah ya fara halitta. Sun ma'auda'ana fi sulbi Adam, bayan mu aka fara halitta da ya halicci annabi Adam, sai Allah ta'ala ya sanya wannan hasken namu a tsatson annabi Adam. Falam yazal yanquluna min sulbin ila sulb, yace bai gushe ba yana nakalto mu daga tsatson waliyai, tsatson bayin Allah, tsatson waliyai, tsatson annabawa, hatta ne.
Har muka kai ila sulbi Abdul Muttalib. A tsatso na ƙarshe da aka samu mu hasken nan tsatson Abdul Muttalib ne, shine kakan manzon Allah na ɗaya ko? Sai ya ce fa kharajtu fi Abdullah, sai ni na fito a tsatson wa Abdullahi, wa kharaja fi Abi Talib, sai Sayyidina Ali shi kuma ya tashi fitowa a tsatson wa Abu Talib. Yace sun mashtama nuruna fil Hasan wal Husayn, sai hasken namu ya ƙara haɗewa a Hassan da Husaini.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ce fa huma nurani min nuri rabbil alamin. Hassan da Husaini haske biyu ne daga hasken ubangijin talikai. Lihaza yace dan haka ne iktasaba minhu tibu zati, suka samu kanshi a asalin halittarsu. An ce da Hassan da Husaini suna tafiya sai a ji suna kanshi. Saboda me? Saboda hasken su hasken Ubangiji ne. Wa'annan su muke wa wulaya, su Imamu Shafi'i dai nake ga Shehu Ahmad Tijani yana magana. Bi ma'ana annahuma juz'ani min zatihi, yace ma'anarsa Hassan da Husaini wani ɓangare ne na zatin manzon Allah, laisa ka gairihi ma min Bani Hashim, ba ɗaya suke da wani banu kaman Banu Hashim ba, wala min Quraish, kai ba daidai suke da ɗaya daga cikin Quraishawa ba. Har zuwa magana mai faɗi da yake yi akan falalarsu. A nan na tsaya a nan saboda na sha kawowa mahallin cewa saƙon shi ne wannan gidan na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana da Alƙur'ani ya gaya mana, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, Imamu Shafi'i ya ishara da cewa riko da Ahlul Baiti shi ake nufi. Wallahi idan mutum yana so ya koma zuwa ga koyarwa ingantacciya ta manzon Allah, yana da alaka da wannan gidan na manzon Allah. Yau da ba dan Allah ya taimake mu a nan nahiyar tamu an samu wa'annan ɗariƙun na sufaye ba, da ba mu san inda za a kai mu ba. Albarkacin sufaye da ɗariƙu aka kare wani musulunci. Da can ɗan Najeriya bai san kyaman wani ɗan uwansa musulmi ba, bai san wani yawa wani musulmi sallama ya ƙi ansa ba. Ko mun san wannan? Ba mu san kyamar juna ba, ba mu san rena limamanmu ba. Limamin da ya koya ma karatu sai a koya maka cewa wai bai iya Fatiha ba. Haka suke yi ko ba haka bane? Wanda ya koya maka addini ba a san rena na gaba ba. To duk wayannan koyarwa ne da aka shigo mana, su ne baƙi, su suka haifar mana da Boko Haram. Kowa ya san Muhammad Yusuf almajirin Malam Jafar Mahmud Adam ne. Malam Jafar Mahmud Adam shine je Maiduguri, ya taɓa kiran Muhammad Yusuf ya ɗaura shi a masallacin shi a kan teburin da yake tafsiri wa'azi a wajen. Almajirinsa ne, koyarwarsu ce daga nan ta haifar, kuma ta samo asali ne daga cewa duk wani wanda ya saba musu a fahimta sai sun ga bayansa. Alhali koyarwar musulunci ba haka take ba. Musulunci ma cewa annabin fa da ya zo da gaskiya, wanda Allah ya duniya domin sa ne, Allah ta'ala yake ce mishi fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ne yake wannan aiki din. Kai aikinka kawai kai wa'azi, aikin da aka sa kai wa'azi, ba a sallada ka a kansu ba. Allah subhanahu wataala yake cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara. Allah yana son mutum a bar shi a duniyan nan ya zama yana da hurriyat ta'bir, yana da ra'ayi, yana da yancin ya zaɓi abin da zai yi, ya zaɓi addinin da zai bi. Kada wani ya mai shishigi. Ko annabawa Allah subhanahu ta'ala ya ce ya aiko su ne su isar da wa'azi kawai. Amma wayannan mutanen suna so su canza lamari. Yanzu da Allah ta'ala ya karya su, lokacin da aka samu cewa waɗansu mutane sun ɗauke sunan Shi'a a Najeriya ba tare da sun assasa tafiya su akan shi'anci ba. Mu ne 'yan Shi'a, mu ne muka yi karatu a ƙasashen Shi'a, muka dawo muka assasa wannan mu'assasar da kuke ganin ta gashi, Rasul Azam Foundation da aka sa. La'alla wasu ku sun gama NTA inda ana kallon tashoshin talabijin. A lokacin da muka ga ana son a haifar da matsala, a yi amfani da 'yan Shi'a a haifar da rikici a siyasar Najeriya, mu muka shiga NTA muka bayyana ra'ayinmu a lokacin nan domin ceton Najeriya daga wannan matsalolin. Sai zamana da ana samun rikici, hatta gwamnati ta kasa gane cewa shin shi'ancin nan menene shi ne, fada da authority ne, fada da hukuma ne. Daga baya suka gane cewa a ashe shi'anci daban, yana nan a matsayin aƙida. Menene ma'anan shi'anci? Biyayya ga wannan umarnin na manzon Allah da ce abi Sayyidina Ali, a riƙe Hassan da Husaini da Fatima Zahra. Ayan Qur'ani ta zo a surati Ahzabu aya ta 33, Allah subhanahu wata'ala ya ce innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Hatta Shehu Ahmad Tijani a nan gurin ya kawo. Na ga dai dole sai na karanta. Da na ina son in kakkauce, amma bari in karasa karatun nan ne na shafin, bai kai cikakken ma shafi ɗaya ba. Shehu Ahmad Tijani bayan ya kawo wannan ɗin yake cewa bi ma'ana annahuma juz'ani min zatihi laysa ka ghairihi ma min bani Hashim wala min Quraish. Sai ce hatta huki an Maliki da ya zo magana bayan ya ce Hassan da Husaini juz'ai ne na zatin manzon Allah, ba daidai suke da Banu Hashim ba, ba daidai suke da Quraish ba. Yace kai an hakaito daga Imamu Maliki radiyallahu ta'ala anhu qala, Imam Maliki yake cewa amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'ati sallallahu alaihi wa alihi. Yace amma ni kam wallahi ba zan yarda in fifita wani akan tsokar manzon Allah ba. In ji wa Imamu Maliki? Wa yake akaitowa? Shehu Ahmad Tijani. Yace ni kam wallahi ba zan fifita wani akan tsokar manzon Allah ba. Mu ba mu gane me yake nufi ba. Sai ya ce yushiru ila majtama'at alaihi al-umma. Dan Imamu Maliki, inji Shehu Ahmad Tijani, yana ishara ne akan wani ijma'i da al'umma suka tafi a zamanin. Menene ijma'in da al'umma suka tafi a kai? Min tafdila Abi Bakrin ala Fatima radiyallahu anha, kan cewa al'umma sukan fifita Sayyidina Abubakar akan Fatima ta Zahra. Ba haka ake ba yanzu? To Imamu Shafi'i a lokacin, wai Imamu Maliki, ashe ba Imamu Shafi'i kadai ne yake bin su ba. Imamu Maliki a lokacin akhbara an nafsi annahu la yaqulu bi zalika wa sakata. Sai ya ba da labarin kan shi ce wallahi shi bai yarda da wannan ra'ayin ba na fifita Sayyidina Abubakar akan Fatima irin manzon Allah. Yace bai yarda da wannan din ba. Sai ya shiru. Sun maƙala, sai shehu ya yi shiru a nan, bai ce komai akan ra'ayin Imam Maliki ba, ya yarda ko bai yarda ba bai faɗa ba. Sai ya ci gaba da sharhin baiti, ya ce sun makala, sannan mala ya ce wa zaharat karamatuk bima azharta fil Hasan wal Husain. Karamominka ya bayyana ya Rasulallah da abin da ka bayyanar a Hassan da Husaini. Ya ce wa humal muradani bin raihanatayn lazaini aw da'atuhum az-zahra'u. Yace su ake nufi da waɗannan furannin guda biyu wanda Fatima Zahra ta haifo su. Fa innahuma, ya ce saboda Hassan da Husaini su biyun nan kharaja min batniha radiyallahu anha wa anhuma, ai sun fito daga cikin Fatima Zahra ne. Allah ya yarda da ita, ya yarda da su. Wa zahara takhsisuhu laha. Shehu Ahmad Tijani ya ce to ai ya bayyana keɓanta Fatima Zahra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi hina anzalallahu alaihi, lokacin da Allah ya saukar masa innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera.
Lokacin
محمد وآل محمد.
Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Cewa Allah yana nufin ya tafiyar da dauɗa ne daga barinku, ya ku 'yan babban gida, ya tsarkake ku tsarkakewa. Yace lokacin da wannan ayan ta sauka, fa hunaka sallallahu alaihi wa ali jama'a Fatima wa aliyan. Yace to anan take sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hada Fatima da Ali wa Hasan wal Hasan wal Husain, da Hasan da Husaini, wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa ali, shi kuma ya shigo tare da su. Washtamalat alaihim kisa'an wahid, sai manzon Allah ya lulluɓe su da mayafi ɗaya. Wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil kisa, shi kuma annabin mai gayya mai aiki shi ma ya shiga cikin mayafin. Faqala sallallahu alaihi wa alihi. Jama'a, wallahi duk wannan malamai ga sunan, ga su liman nan, manyan malaman mu, a gaban su nake wannan karatu. Wannan littafin ma a nan dai Kurmi, kasuwar Kurmi, in kaje za ka samu naka. Shari Hamziya, duk mafi yawan malaman mu suna da shi, shafi na 121. Ya ce bayan manzon Allah ya lulluɓe su, faƙala hina izin, sai ya ce: Allahumma, ya Allah, ha'ula ya ahli baiti, wa'annan su ne 'yan gidan nawa, fatahhirhum tathhira, ka tsarkake su tsarkakewa. Fa khassahum bidhalik duna ahli albayt. Yace sai annabi ya keɓe su su kadai, bai shigar da sauran matan shi na gidan ba. Saboda haka in an ce ahli baiti anan, ba ahlin baitin ƙasa da laka ake nufi ba, ahlin baitin risala na saƙo, wa'anda za su ci gaba da bayanin saƙon manzon Allah. Ya ce a lokacin to da Shehu Ahmad Tijjani ya zo nan, sai yana son ya yi ribas ya faɗi ra'ayin shi akan ra'ayin da Imamu Malik ya faɗa. Sai ce wayu ayyudu ma qala Malik. To abin da ke karfafan abin da Imam Malik ya faɗa bi adami tafdila Abi Bakrin ala Fatima, cewa Sayyidina Abubakar bai fafi Fatima ta Zahra falala da daraja ba, annahu sallallahu alaihi wa ali, cewa manzon Allah da khala alaiha yawman, wata rana manzon Allah ya shiga wajen Fatima, yani ala Fatima, ya shiga wajen Fatima, fa wajada al-Hasan wal Husayn bayna yadayha, sai samu Hasan da Husayn a gaban Fatima, wa Aliyan hunaka na'iman nahiya, ga Alcan na bacci a gefe. Fa qala sallallahu alaihi wa ali, sai ya ce mai girma da sallallahu alaihi wa ali, an innaki wa hazain, ya ce ke da wa'annan guda biyun. Su waye wa'annan guda biyun? Hassan da Husaini. Wa zalikan na'im, da wancan da ke bacci. Waye wancan mai baccin? Sayyidina Ali. Mai fi darajatin wahidatin fil janna. Na salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna tare da ni a daraja ɗaya a aljanna. Manzo Allah ya gaya wa Fatima wannan mukamin, ya ce ke da wa'annan ‘ya'yan da ake Hassan da Hussein da wancan mai baccin mijinki Imam Ali, kuna tare da ni a daraja ɗaya aljanna. Sai shehu ya ce walan yakun haza li ahadin, ya ce to wallahi ba wata halitta, babu wani da ya isa ya samu wannan mukamin na zaman shi ɗan daraja ɗaya da manzon Allah aljanna, minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma wani. Ya gama magana ko bai gama ba? Bai ce balantana sai na Abubakar ba, ya ce idan annabawa da manzanni ba wani wanda ya isa ya taka wannan mukamin, to wanda suke wannan mukamin ya za a ce? To abinda nake cewa a taƙaice jama'a, hanyar haɗin kai babba shine riko da wannan gidan da Imamu Shafi'i ya riko. Mu yi ƙoƙari wallahi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kan mu yadda mu mutu sai muna musulmi. Kada wani ya zo ya yaudare mu ya raba mu da su, mu zama mun shiga uku. Alhamdulillah, Allah ta'ala albarkacin addu'an kakanni wayanda suka gabatar da hidima wa addinin nan ya jawo 'yan Najeriya suna ta komawa zuwa ga wannan. Shi yasa kwanaki na ce shi an ci ya shiga next level.
'Yan maja sai dai su mutu saboda fahimtar sako, saboda shi an cin menene manzon Allah ne fa ya faɗi wannan kalma din. Ibn Hajar ya kawo ta a cikin wannan Sawa'iqul Muhriqa, gashi Suyuti ya fitar a cikin tafsirin Durrul Mansur lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar. Ka je tafsirin Suyuti, Jalaluddin Suyuti, a babban tafsirin shi yana da Jalalaini, to yana da tafsiri babba da yake yin shi da ruwayoyi mujalladi 7 a wani 6 wani 8, an buga shi hawa hawa, amma kowane bugu kake da shi je ka ƙarshen suratul Bayyina, suratul Lam Yakun, inda Allah ta'ala yake cewa innal ladzina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya. Wanda suka yi imani suka bi imanin da aiki na gari, irin wa'annan su ne mafifita a cikin halittun Allah ta'ala. Lokacin da wannan aya ta sauko, manzo sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce hum anta ya Ali, ya ce su wa'annan masu imanin su ne kai ya kai Ali. Sannan a wata ruwaya ya ce ya Ali anta wa shi'atika humul fa'izuna yawmal qiyamah, ya kai Ali kai da 'yan shi'an ka ku ne masu babban rabo ranar alkiyama. Aka zo aka munanta kalmar shi'a, aka mai da ita kamar in ka ce shi'a ka shiga uku. Da gaske ne wasu 'yan uwanmu da suka ce sun zama shi'a daga baya-baya sosai suna cikin waɗanda suka taka rawa wajen sama wa shi'anci bakin jini. Maimakon su karanci shi'ancin su canza tafiyar su ta zama ta dace da karantawar shi'anci, sai ba su yi ba. Suka ci gaba da faɗa da dattijan gari da shugabannin al'umma, sai aka ɗauko wannan bakin jinin nasu sai aka shafa wa shi'anci. To yanzu a yanzu alhamdulillah wannan mu'assasa ta Rasul Azam ta wanke wannan bakin jini. Sai zama hukuma da ta tashi ganewa sai ta taimake su, ta gano a cikin su akwai shi'a akwai inda ba shi'a ba. Sai ta ce to shi'ancin ku bai da matsala, ku je ku yi shi'ancin ku ku hana ku ba, amma wannan fada da kuke da gwamnati da sunan IMN to mun soke. To wannan ya ɓata wa makiya ahal baiti sosai a Najeriya, saboda yanzu da can irin su Malam Sarki da akwai wani Sharu Adam Amina da sun bayyana suna kare martaba gidan Annabi, sai a ce musu yan shi'a saboda a haɗa su faɗa da gwamnati. To yanzu dan ka cewa mutum shi'a ba laifi bane a gwamnatance, sai zama na sun rasa inda za su yi, suna nan kamar za su yi hauka. Wani su ma shekaran jiya cewa ya yi addu'a, ya Allah da sunayen ka tsarkaka, ko yayi tawassuli, Allah ka sa yaran Jabbar su auka wa gwaggo, yana na a bidiyo, su auka wa gwaggo matan gwamna. Saboda me? Saboda gwamnan Kano Khadimul Islam ya ke musu abin da suke so, sun haukace. To Allah ya ƙara musu bakin ciki. Mu kuma al'ummar musulmi masoya Annabi da iyalan gidansa, Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ya ƙara haɗin kanmu. Duk wani wanda yake son ya cutar da ƙasarmu, ya cutar da al'ummanmu, ya kawo mana tarnaƙi a ƙasarmu, sama mana matsalolin rashin zaman lafiya da ake yi da cutar da al'umma, Allah in masu shirya ne Allah ka shirye su, idan ba za su shiryu ba Allah kai mana maganin su. Wannan gari naku mai albarka, Allah ya ƙara masa albarka kan albarka. Mamatan da suka rasu a wannan gari Allah ya sada su da rahmarsa. Dattijan da muke tare da su Allah ya ƙara girma. Idan tamu ta zo Allah ya sami kyakkyawan ƙarshe. Yaran garin nan Allah ya sanya albarka a garin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah ya ban mu tare da Annabi da iyalansa tsarkaka. Inna Allah wali tawfiq. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. مالا آمين. دم في رحمتك.